Mutum 15 sun mutu sakamakon kifewar kwale-kwale a jihar Kebbi. An yi jana'izar Fafaroma Benedict a fadar Vatican. Hatsarin mota ya ƙona mutane 18 ƙurmus a jihar Bauchi. Gwamnatin Kenya ta ce ta dakatar da sharɓo bashi daga yanzu.
Danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na Fara'a TV a YouTube domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika a shafin Facebook da Twitter za ku iya kasancewa da mu a kowane lokaci a Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokacin.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Kimanin mutum 15 ne aka tabbatar da mutuwarsu zuwa yanzu sakamakon kifewar kwale-kwalen da suke ciki a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya a ranar Talata, inda masu aikin ceto ke ci gaba da lalubo sauran. Yahya Bello, wanda shine shugaban ƙaramar hukumar Koko Besse, ya tabbatarwa da majiyarmu cewa masu aikin ceto sun gano ƙarin gawar mutum biyar daga tsakar dare zuwa yau Alhamis. Jirgin ruwan ya kife a garin Samanaji na ƙaramar hukumar Koko Besse a lokacin da yake ɗauke da fasinjoji fiye da 100, amma an samu nasarar ceto mafi yawa daga cikinsu. Haɗarin ya faru ne lokacin da mutanen ke komawa gida daga gona, in ji Honorable Yahya. Ya ce mutane sun cika jirgin makil tare da mata da kuma yara, abinda ya sa ya rabe biyu a tsakanin ruwan kasancewar tsohon jirgi ne. Shugaban ƙaramar hukumar ya ƙara da cewa an ceto mutum fiye da 80, inda aka gano gawa 10 a ranar Laraba. Ya zuwa yanzu dai an tabbatar da gano jimillar gawawwaki 15 kenan. Papa Roma Francis ya jagoranci jana'izar wanda ya gada Fafaroma Benedict a fadar Vatican. Dubban masu makoki ne suka taru a dandalin St. Peter yayin jana'izar, ciki har da wakilan masarautu da kuma mambobin cocin Katolika. Bayan jana'izar, an mayar da gawar Fafaroman cikin ramin Basilica da ke dandalin, inda kuma za a gudanar da wata ƙwarya-ƙwaryar addu'a. An dinga ɗaga ƙararrawa a ƙauyen da aka haifi Fafaroma Benedict na Makil da ke kudancin Jamus. Fafaroman ya rasu yana da shekaru 95 bayan ya sauka daga shugabancin Katolika a shekarar 2013, wadda ita ce ɗariƙa mafi girma a Kiristanci. Mutane aƙalla 18 ne suka ƙone ƙurmus sakamakon wani hatsarin mota da ya afku a ƙaramar hukumar Toro ta jihar Bauchi, inda motar bas ta yi taho-mu-gama da tirela ranar Laraba. Kwamandan yanki na hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, Yusuf Abdullahi, ya ce hatsarin ya faru ne a ƙauyen Nabodo, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya rawaito. Kwamandan ya ce hatsarin ya ƙunshi motar bas ƙirar Toyota Hiace da kuma babbar mota, wadda mutum uku da ke cikinta ba su ji ko ƙwarzane ba. A cewar sa, lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 4:40 na yamma, kuma jami'an hukumar sun isa wurin cikin minti 7 da faruwarsa. Ya kuma ɗora alhakin hatsarin kan gudun wuce sa'a wanda ya haddasa motocin biyu suka yi karo da juna. Shugaban Kenya ya ce ƙasarsa ba za ta saɓa ƙa'idar biyan duk wani bashi da ta ci ba saboda tsananin matsalar tattalin arziki da take ciki. Shugaba William Ruto ya faɗa wa manema labarai cewa Kenya ta dakatar da cin duk wani bashi daga yanzu. A lokacin da gwamnatinsa ta karɓi mulki a watan Satumba na shekarar da ta gabata, ta ce za ta rage cin bashi mai tsada daga na gudanar da harkokin da suka jibanci kasuwanci.
A maimakon haka za ta karkata ga cibiyoyi da hukumomi masu bayar da bashi mai sauƙi kamar Bankin Duniya. Ita ma Kenya, kamar sauran ƙasashen Afirka, na fuskantar haɗarin raguwar kima ko ƙarfinta na samun rance saboda katutun bashi da ke ta ƙaruwa a kanta da kuma kuɗin ruwa a duniya da shi ma yake haɓaka. To, duka-duka ƙarshen labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran tsab, Nura Muhammad Mai Aful Gusau, ni da na shirya labaran na karanto, Ashir Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.